Game da ƙorafin da wasu 'yan majalisun Amurka kimanin su biyar ƙarƙashin jam'iyyar Republican suka shigar wa Majalisar Wakilai na Jihar Amurka a ƙoƙarin su na sanya sunan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, da ma ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders da ma kuma ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore cikin jerin waɗanda suke da tsatsauran ra'ayin addini da ma hannu a yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Al'umma na ci gaba da tsokaci a kai da ma jefa ayar tambaya akan me dalilin da yasa aka sanya sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin jerin waɗannan mutane. Ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Kwankwasiya, Buba Galadima, ya tattauna da gidan jarida DLC Hausa, wanda a nashi ɓangare jawabai kamar haka.
Cewa fa idan bai shiga jam'iyyar APC ba, akwai abubuwa da yawa na rashin daɗi da aka tanada masa. Sannan Kwankwaso da na yi, mutum ne jarumi, kaifi ɗaya, ba shi da tsoro. Ya ce ai ba zai shiga jam'iyyar ANPP ba, a jam'iyyar APC ba ko kuma wata jam'iyya, sai dai in akwai waɗansu ƙa'idoji ba nashi na ƙashin kansa ba, na al'umma, ko kuma waɗansu abubuwa da ake yi wanda bai dace ba da irin namu aƙida, sai in za a daina su, ko kuma akwai abubuwa da za a iya yi wa talakawa, sai in za a yi su, ai zai iya shiga ko kuma zai iya tattaunawa da kowace jam'iyya.
Kana ganin cewa ƙin bin wato umarninsu na tafiya jam'iyyar APC shi yasa aka biyo mashi ta wannan ɓangaren kenan?
Hajiya Ruƙayya, ai da kin bari na sauka sai ki ga magana ya zo miki da sauƙi. Ba irin abin da ba a yi ba da Kwankwason nan da kike gani. Akwai an nuna ma za a iya masa irin abin da aka yi wa Malami, ko a yi amfani da hukumomin gwamnati a garkame shi, ko a yi masa sharri, ko a shafa masa kashin kaji, wanda an daɗe ana yi mana. Ba mu ce komai ba ma sai a ce mun ce, ba mu ba ma sai a ce mun yi. Amma wannan bai girgiza mu ba, bai taɓa ɗaɗa mu da ƙasa ba, sai muka ji wannan saƙo yau ya fito daga Amurka. Shin idan ba hukuma ba, in ma Kwankwaso yana da alaƙa da wani, ta yaya mutumin ya sani? Kuma menene alaƙar, kuma da shi da wa suke da wannan alaƙa? Sharri ne ta ƙiyayya, sharri ne na ɓata suna da ake so a yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, don a yanzu haka a ƙasar nan babu cikakken ɗan siyasa wanda ake gani ya karɓu a zukatan mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, irin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutane da yawa sun ɗauka masu buƙata, ko ma waye ne ko su waye ma, cewa idan ba su kau da shi ba, to fa buƙatar su ba za ta biyu ba. To wannan shi yasa muke gani waɗansu ko masu faɗa a ji suke ƙoƙarin su shafa masa kashin kaji domin a fidda shi daga zukatan mutane. Kin sani akwai jita-jita da yawa yana tafiya cewa Kwankwaso zai iya haɗuwa da wani ɗan takara daga kudu, ko Jonathan ko Peter Obi. In ku hakan ya auku, ana gani cewa kafin ƙarfe 9 ma na safe an gama zaɓen Najeriya. Saboda haka wannan ma mu da kike gani, mu yadda muke gani, mafari ne a irin abin da za su iya yi. Waɗanda suke tsorata da shi, suke tsoronsa, domin kin sani a Najeriya nan a yau mutum ɗaya tilo, mutum ɗaya tilo, in dai ba taron dangi za a yi ba, babu mutumin da yake da goyon bayan al'umma talaka ɗan dangwale irin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka tasu ba ta Allah ba. Idan ba Allah ne ya karya shi ba, ba za su iya karya shi ba. Kuma ko me suka yi masa, ko me suka yi, ko kashe shi suka yi, ai an yi irin wannan rigima tsakanin Malam Aminu Kano da Rimi.
Wace hujja kuke da ita da za ta musanta wannan zargi akan Kwankwaso?
Ah, ai su kawo shaida mana.
Ai Kwankwaso mutum ne mai son zaman lafiya, kuma da ƙungiyarsa ta Kwankwasiyan nan kullum na a zauna lafiya. Muna fa da sani cewa an rubuto ma daga Kano, an yi petition wa gwamnatin tarayya cewa a hana Kwankwaso shiga Kano. Muna da sanin wannan. Yanzu muna jiran mu ji abin da gwamnatin tarayya za ta faɗa. Mutum a hana shi tafiya garinsu kamar yadda aka yi a baya, to sai dai in babu alƙalai. In ba haka ba, za mu ƙalubalanci dukkan wani abin da mutum ya kawo. In ma kuma Kwankwason nan ko kashe shi ake son a yi, wanda yake son ya kashe shi ɗin, in shi ya kashe shi, kar shi kuma ya zo lahira inda Kwankwason zai je.
Me yasa kuke ganin Amurka ta ɗauki wannan mataki a daidai wannan lokacin?
Ai waɗansu ne suka yaudare su. Shi yasa nake ƙoƙarin cewa su Amurkawa ya kamata duk wani abu da wani ya gaya musu, su yi nasu bincike na bayan fage, su yi ƙididdiga, su tabbatar da gaskiyan abin. Siyasa ce, san rai ne, san kai ne, ƙiyayya ne, kafin su ayyana wa duniya. Don maganar da Amurka za ta yi ba ƙaramar magana ba ce wanda za a ɗauke ta da sauƙi. Yanzu haka ko a yanzu aka tsaya, ai kaga an sa shakku a zukatan magoya bayanmu.
To wace irin illa wannan zargi na Amurka zai iya yi wa Kwankwaso a siyasance, musamman gare shi da yake son zama shugaban ƙasa wato na Najeriya nan gaba?
Gashi na faɗa kwanan nan da aka ce ana yin Christian genocide, baka ga yadda hukumomin ƙasar nan suka yi ta kai goro suna kai mari ba, suna sayan masu lobby, suna ba da maƙudan kuɗi wanda ya isa budget ɗin wani state? Balle ɗan adam mutum ɗaya tilo wanda dan yana da goyon bayan al'umma ana so kawai a ɓata shi, a kassara shi. Wannan ni na tabbatar miki, Rukayya, cewa ba zai iya kawo Kwankwaso baƙin jini ba, sai ma ya ƙara masa farin jini, domin shi da ake cewa local champion ne, state ɗinsa ɗaya Kano, to yanzu ya zama international.
Wani mataki ne Kwankwaso zai ɗauka domin kare mutuncinsa da kuma bayyana matsayinsa ga duniya?
In mai magana wawa ne, ai majiyin maganar ba wawa ba ne. Ai Kwankwaso dan ma san dukkan al'umma, da Kirista da Musulmi da wanda ma ba shi da addini. Kin sani cewa wanda ya ɗauka mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya wuce na 2023, bishop ne ma baki ɗaya na cocin Katolika. Bishop, abin nan, archbishop, ba bishop ba, ƙoli ƙolin limamin Krista kenan ya ɗauka mataimaki. Kuma Kwankwason nan a cabinet ɗin shi a Kano, duk lokacin da ya gwamna sai an samu wanda ba musulmi ba yana kwamishina a ciki. To Kwankwaso a yi masa wannan zancen? Rayuka nawa Kwankwaso irin tun da yake gwamna a Kano an taɓa yin tarzoman da aka kashe wani wanda ba wanda yake dan addininsa ko dan yana Krista? Su Amurkawan ba za su yi bincike ba? Ai in ma suna nema na kirki, ai Kwankwason ya kamata su kama baya, domin shi yake mutunta kowa, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da kabila, sai dai aƙida na taimakawa talakawa.
Sai dai a wani ɓangare kuma ana ganin cewa ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka sanya tsohon gwamnan jihar Kano a matsayin ɗaya daga cikin masu musguna mabiya addinin Kiristanci a wannan ƙasa ta mu Najeriya, kasancewar shi ne ɗaya daga cikin gwamnonin da suka taɓa ayyana shari'ar Musulunci a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wanda ma ake ganin cewa kamar wannan ma barazana ce da za ta ci gaba da faruwa da jagororin siyasa har ma da malaman addini da suke yankin arewacin Najeriya. Dukkan wani mutum mai ɓarɓashin kishin addini za a ringa ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin masu nuna ƙyama na addinin Kiristanci domin toshe ma jagororin mu baki da ba wa mabiya addinin Kiristocin cin karensu babu babbaka a wannan yanki namu, duk da kasancewar shi mallakin al'ummar musulmi ne, domin kuwa su ne al'umma mafi yawa a wannan yanki. Wasu kuwa suna ganin cewa wannan wata hanya ce da aka ɗauko ta yi wa manyan jagororin siyasar arewacin Najeriya bita da ƙulli ta hanyar shafa musu kashin kaji da ma raunata siyasar su, ta yadda a nan gaba kaɗan dukkan ire-irensu idan suka fito takara ƙoƙarinsu na wakiltar Najeriya baki ɗaya, a ayyana su a matsayin ɗaya daga cikin masu nuna ƙiyayya ga wani addini, ta yadda ba za su taɓa samun damar mulkan Najeriya ba bisa wannan kashin kaji da aka shafa musu. Har ila yau dai al'umma na ci gaba da tsokaci da faɗin albarkacin bakinsu game da faruwar wannan abubuwa. Kawai dai hasashe ne da ake ci gaba da yi da kuma ƙoƙarin bayyana ma al'umma gaskiya.
Sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmai, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitattunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya.